Zubar hawaye, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Fatima ta ce, "To idan Baffa ya dawo ya kuke yi? Kina zuwa gidan aikin kuwa?" Fatima ta ce, "Eh, ina zuwa. Amma Yadikko ta ce masa wai koyon ɗinki nake zuwa." Fatima ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Ba komai. Akwai Allah 'yar uwa." Aisha ta ce, "Eh, kina ganewa Fatima, shi yasa nake son ki. Taso mu je. Na sa miki hannu mu gama da wuri. Ki raka ni wajen Mardiya tela na karɓo ɗinkin innata." Babu musu Aisha ta miƙe suka fara aikace-aikacen gidan nan. Nan da nan gidan ya yi fes da shi. Bayan sun gama aikin tsaf, Aisha ta leƙa lokacin Yadikko ta tashi. Ta ce mata za ta raka Fatima gidan ɗinki. Yadikko ta ce, "Kin gama aikin ki duka?" Aisha ta ce, "Eh, na gama Yadikko." Ta ce, "Ku yi sauri ku dawo, ki zo ki ɗaura mana abincin dare." A hanzarce Aisha ta fice ta samu Fatima suka tafi. Sun zo giftawa daidai wata majalisar samari, suka ji an kira sunan Aisha. Ba su juyo ba, suka ci gaba da tafiyarsu, don sun san mai kiran ba kowa ba ne face Ubaidillah, wanda ya nace yana son Aisha. Da sauri ya biyo bayansu har ya cin masu. Faɗi yake, "Haba Bodo kyakkyawa, yau fa na dawo na zo garin nan, na zauna saboda tsumayin zuwanki, amma ko saurara ta baki yi ba." Aisha ta kalle shi ta ce, "Ubaid, ka yi haƙuri, na ce maka ban da lokacin soyayya, karatu zan yi. Don Allah ka bar mu haka, kar a samu wani ya je ya faɗa wa Yadikko, duka na za ta yi." Tana gama faɗin hakan ta sa kai suka tafi. Ita da Fatima suka bar Ubaid a tsaye cikin sanyin jiki. Ahmad sun sauka lafiya a garin Yola bisa jagorancin mahaifinsa, kai tsaye makarantar suka wuce. Ba a hostel Ahmad zai zauna ba, don haka suka wuce anguwar Damare gidan Alhaji Lawan, yayan matar Alhaji Aliyu, wato mahaifiyar Ahmad. Alhaji Lawan ya karɓe su cikin farin ciki, dama sun gama magana tun kafin zuwansa, don haka ya sa aka gyara ma Ahmad ɗaki a boys quarters, ciki da falo ne da toilet har da kicin ƙarami a ciki. Ƙarfe 4 Alhaji Aliyu ya juya zuwa Kano, don jirgi suka biyo, kuma a jirgin zai koma. Don haka suka rabu da ɗan nasa, bayan ya ƙara masa wasu nasihar bayan wanda ya masa a gida, sannan suka rabu bayan ya cika masa akawunt ɗinsa da kuɗi. Allah Allah Ahmad yake yi mahaifinsa ya tafi, don haka daga airport da suka yi masa rakiya shi da Alhaji Lawan, ya ce ma Alhaji Lawan zai je school ya duba wasu abubuwa. Ba tare da Alhaji Lawan ya yi wani dogon tunani ba, ya sauke Ahmad don ya san Yola ba baƙuwarsa ba ce. Ahmad yana sauka, wayar Mudan ya kira, yana ɗauka ya ce, "Shegen ƙasa, ka iso ne?" Mudan ya ce, "Shegen sama, ga ni nan a Apti har an kama min hostel. Kai fa?" Ahmad ya ce, "Kai tsohona ya ƙi yadda da hostel ɗin nan, ya kai ni gidan yayan Momsi, but tunda kana ciki, ai ana tare, ba abin da zai ragu nawan, ga ni nan shigowa." Mudan ya ce, "To sai ka shigo nawan." Washegarin ran da Ahmad ya diro a Yola, wato ranar da ya fara zuwa makaranta, a ranar 'yan mata suka san da zuwan AA Hamid, saboda iya ɗaukar wankansa, ga shi kyakkyawa ne na gaske, baƙi ne amma baƙinsa mai kyau ne. Motar da Alhaji Lawan ya mallaka masa sabuwa ce. Tafiya yake yana watsa hannuwa irin yadda manyan guys ke yi. Ba laifi yana mai da hankali sosai a karatun, don ko ba komai yana so ya samu result mai kyau don ya fitar da mahaifinsa kunya a matsayinsa na babba a gurinsa. Gefe guda kuma yana ta shirye-shiryen zuwa studio don fitar da wata sabuwar waƙarsa na hip hop da zai yi. Mudan ya yi ƙoƙarin ya hana Ahmad, amma sanin cewar Ahmad yana da kafiya, in dai ya ce zai yi abu ba wanda ya isa ya hana shi, shi ya sa ya yi masa shiru. Aisha Ana ta shirye-shiryen sauka. Inna Wuro ta sa ta ta ɗauki hoto ta kai mata, za ta yi mata sitika. Da yamma bayan la'asar Fatima ta dawo daga gidan Inna, ta zo ta gama aikin gida a gurguje, ta leƙa ɗakin Yadikko ta tarar da ita suna hira da ƙawarta 'Yar Ɓingel. Ta gaishe da 'Yar Ɓingel ɗin kafin ta dubi Yadikko ta ce, "Yadikko, zan tafi Islamiyya." Yadikko cikin faɗa ta fara faɗin, "Na shiga uku ni jikan Musa. In na ce na hana ki yi man Fulatanci, amma don tsabar munafurci ba za ki daina ba, to daga yau na ga kin sake yi min magana da Fulatanci, a radon Allah sai na ɓaɓɓalla ki. In ce dai saura kwana 3 a yi saukar, kowa ma ya huta." Da gudu Aisha ta bar gidan, don gani take yi kamar Yadikko za ta iya kai mata bugu. 'Yar Ɓingel ta kalli Yadikko ta ce, "Shawarar da na baki da ita za ki yi amfani. Bari idan zan koma zan zo na karɓi hoton a saka ta cikin hotunan 'yan matan da zan tafi da su Abuja." Ahmad yana zaune a falon Inna Wuro suna taɓa hira. Yau Asabar ba aiki. Alhaji Lawan yana zaune suna kallo gefe guda suna taɓa hirar saukar su Aisha da za a gabatar gobe a makarantar Nurul Huda. Alhaji Lawan ne ya ce, "Zan ba ta gudunmawa sosai kuwa, don yarinyar tana da ƙoƙari. Ban san mai ya sa aka turo ta aiki gidan nan ba, don mahaifinta na ga yana da rufin asiri daidai gwargwado." Inna Wuro ta ce, "Ka sani ko suna da wata matsala ta cikin gidan Alhaji?" Alhaji Lawan ya ce, "Haka ne kuma, amma ina sha'awar ɗabi'unta, shi ya sa ko kin bar yaran nan a gurinta hankalina ba ya tashi sam. Na san yarinya ce mai amana, ga ta da halin manya." Ahmad da yake jin hirarsu, jin yadda ake yabonta, ya yi tsagal yana cewa, "A ina take Baffa?" Inna Wuro ta ce, "Nan gabanmu kaɗan gidansu yake. Gobe ne saukar karatunta, ai duk za mu je tunda ba makaranta. Ka ga hoton sitika da na buga mata, kalle ta ka ganta, kyakkyawa da ita." Ta ƙarasa faɗa tare da ba ma babban 'yarta Nafisa wayar, ta miƙa wa Ahmad. Dam ƙirjin Ahmad ya buga, yayin da idanuwansa suka sauka a kan wannan fuskar ma'abociyar kyau da haiba. Ya daɗe yana kallon hoton kafin ya kalli Inna, wanda hankalinta yake kan TV ya ce, "Inna, ni ma ki bani guda ɗaya zan sa a bayan wayata." Inna cikin mamaki ta kalle shi ta ce, "Na baka, za ka saka a bayan wayarka? Daman manyan yara irinku suna amfani da sitika bayan waya ne? Ga zahiri kin gani, idan za ki bashi ki bashi, ba na son dogon bincike," cewar Alhaji Lawan. Inna ta miƙe ta ɗauko masa guda biyu a kan firij ɗinta, ta bashi. A nan take ya buɗe manyan wayoyinsa guda biyu. Cikin zuciyar Inna cewa take, "Banza baya kai zomo kasuwa, mu dai za mu gani." Da daddare Ahmad kasa bacci ya yi saboda tunanin Aisha, idonsa kuwa ya kasa ɗaukewa daga kallon hotonta da ke bayan wayarsa. Tabbas ina son wannan 'yar kwaikwai ɗin, soyayyar nata ma daban ne cikin raina. Zan bibiye ta har Allah ya kai damo ga harawa. Ahmad baya aikata zina, amma ganin hoton Aisha ya sa shi canza tunani da cewa idan har za ta sakar masa jikinta, to tabbas zai yi duk abin da ya kamata. Sai dai kash, daga gani ustaziya ce, tunda ga shi sauka za ta yi ma gobe, amma ba damuwa, wuyarta yanganta ya san gidansu. Can ya yi murmushi da ya tuna cewa a gidan da ya sauka take aiki, lallai ta kwana gidan sauƙi. Don haka ya ɗauko kwalbar codeine ɗinsa ya kwankwaɗe tas, a nan bacci ya yi gaba da shi. Ranar saukar su Aisha, Ahmad tare da Mudan suka tafi, don Ahmad ya gama ba ma Mudan labarinta, shi ma Mudan ɗin ɗokin son ganinta yake, don yadda abokinsa yake ba da labarinta ya ji sha'awar yarinyar da son ganinta ya kama shi.
Gurin sauka ya cika maƙil da jama'a. Mahaifin Aisha shi ma ya halarci gurin, don tun sanda saukar ya rage saura kwana 3 ya zo daga Lagos. Ahmad bai yarda sun zauna guri ɗaya da Alhaji Lawan ba. Asali ma tsayuwa suka yi a tsaye shi da Mudan, yadda za su hango ɗaliban da kyau. Fatima ƙawar Aisha ita ce ta buɗe taro da karatun Alƙur'ani. Sanda Mudan ya ganta, taɓo abokinsa ya yi ya ce, "Ya aka yi ne nawan, ba ita ba ce waccan?" Ahmad tsaki ya yi ya ce, "Nawan ka cika shirme, bayan na nuna maka hotonta a waya, ko da yake time ɗin na ga alama kana sama." Dariya Mudan ya yi kafin ya ce, "Oh, really, ai lokacin na leƙa duniyar Sahara." Ba su ankara ba suka ji an kira Aisha Usman Damare a matsayin Amiran makarantar kuma wadda ta fi kowanne ɗalibi tsafta da ƙoƙari. Ahmad ya kalli Mudan ya ce, "Shegen ƙasa, yanzu za ka ganta, yanzu za ka ganta zahiri. Ni ban san ma duk abin da ake gabatarwa ba, ga shi har an zo ba da kyaututtuka, ko da yake kai ne ka cika ni da." Fitowar Aisha sanye da kalar ankon saukar da suka yi, shadda purple, ɗinkin doguwar riga ta sha aiki, sanye da farin hijabi, shi ne ya dakatar da Ahmad daga maganar da yake yi ma Mudan. Wow! What a beautiful lady! Gaskiya bebin nan ta haɗu, ta yi kyau sosai. Bai ƙarasa ba ya ji Ahmad ya daka masa tsawa tare da faɗin, "Guys, gaskiya ka cika min kunne da wannan maganar. Wannan ta fi ƙarfinka, ka bar ni na gama lafewa ka kwashi saura, don wallahi wannan bebin a kanta zan iya shige makaɗi da rawa, zan iya kaiwa har can kai. Kai ma ka gane ai, don sha'awarta ya shige ni da yawa." Kai Mudan ya fara girgiza ma Ahmad yana faɗin, "No nawan, don't do this please. Wallahi na canza niyyata a kanta, ni ma kafin na ganta a zahiri raina ya biya a kanta, but yanzu na haƙura, please kai ma ka haƙura ka bar min ita, mu daidaita zan aure ta." Wani kallon baka isa ba Ahmad ya watsa wa Mudan tare da bar masa gurin. Motarsa ya nufa ya shige ya ja ya tafi ya bar Mudan, don kafin su ankara an tashi taron har an fara watsewa. Daga ganin yadda Ahmad ya ja motar, za ka san cewa ransa a ɓace yake. Dariya Mudan ya yi kafin ya faɗa a bayyane cewa, "Na san halinka abokina, kana son yarinyar nan da gaske. Na san kai kanka ba za ka cutar da ita ba. Na faɗi hakan ne don na gano abin da nake so. Na gane." Dariya ya yi, ya tare mai mashin ya hau ya maida shi gida. Haba Nura, ya za a yi ka ce min haka? Ta yaya hankalina zai kwanta bayan ka san cewa idan har na fito na tarar nan jama'a ido za su saka min, maƙiya kuma su ne na farko da za su tona min asiri cewar ban da aure. Gaskiya ba na son aure a wani country, don haka zai iya zama koma baya a gare ni a harkar siyasata, tunda kowa ya san matata ta farko ta rasu, kuma an san cewa ba ni da wata matar. Zamanin yanzu ba ka damu da mutum ba amma ya damu da kai. Wanda aka kira da Nura shi ne ya dafa kafaɗar abokin nasa yana faɗin, "Calm down my friend, yanzu na gano meye mafita." Mafitar ita ce kuwa, shi ne jiya a gidan cin abincin Hajiya Falmata a Area 1 na ji tana waya da wata mata cewar ta kawo mata hotunan yara guda 10 'yan mata masu matuƙar kyau. Ina jin ta tana wayar amma na yi kamar ban ji abin da take cewa ba. A yadda kuma na ji tana magana kamar daga Yola ne za a taho mata da yaran. Don haka ka kwantar da hankalinka. Daga ji 'yan matan da za a kawo za su zamo masu kyau, amma ba wani cikakken ilimi ne da su ba. Don haka ka ga sai mu je mu same ta, ka cika ta da kuɗi ta baka hoto ka fara zaɓar na aure kafin a yi duk abin da za a yi da sauran.
Ya kalli Nura tare da faɗin, "Kana ganin asirina ba zai tonu ba? Ma'ana, iyayen yarinyar ba za su yi dogon bincike a kaina har su gano matsalar da nake tare da shi ba?" Nura ya ce, "Haba Honorable, Fulani ba su da wani ilimi, ballantana dogon tunani da za su yi wannan shawarar ko binciken hakan a kanka. In dai har za ka fitar da masu gidan rana, to an gama." Cikin farin ciki Honorable ya ba wa abokinsa hannu suka tafa, tare da miƙewa a tare. Honorable yana faɗin, "Zo mu tafi gurin Hajiya Area 1. Domin ba zan yi sanya ba, 100,000 zan ba ta yanzu a take." Hotunan Aisha wanda Yadiko ta ba ta kuɗi na musamman ta je ta ɗauka guda uku, sun yi matuƙar kyau. 'Yar ɓingel ta kalli Yadiko ta ce, "Gaskiya Aminiya kina da jari a gidanki. Zan tafi da shi yanzu, gobe sammako zan yi zuwa Abuja. Idan har Allah ya sa an zaɓe ta, sai ki zo mu tafi gidan Boka Hargitsau wanda dai muka saba zuwa gurinsa. Kin san aikinsa kamar yankan wuƙa ne, shi zai mana aiki a kan maigidanki yadda ba zai mana musu ba idan an yunƙura, don mijinki yana da kafiya, ga naci a kan karatu, duk ya ɗora burinsa a kan karatun yarinyar nan, kamar ita kaɗai ce 'ya a gurinsa. Uwarta ta tafi yawon dandi wai ta je karatun jinya." Yadiko ta ce, "Ke dai Allah ya bar zumunci, na gode da ƙoƙarinki gare ni. Allah ya kai ki lafiya." Har soro ta raka 'yar ɓingel kafin ta koma gida. Aisha ba ta nan, ta aike ta nan maƙota don kar ta ji abin da suke tattaunawa a kansa. Hutun da Inna Wuro ta ba ta gobe ne zai ƙare. Aisha suna hutu a makarantar boko, za ta shiga SS3. Don haka ranar Alhamis Aisha ta koma aikinta, don a lokacin babanta ya koma Lagos. Tana zuwa daidai gate ɗin gidan, ta hango shi yana zaune yana shan sigari, tare da fesar da hayaƙin sararin samaniya. Idanuwansu ne suka gauraye da juna. Da sauri Aisha ta ɗauke kanta, cikin sauri ta ƙarasa shiga cikin gidan. A ranta tana cewa, "Oh ni Aishatu, ko meye ya haɗa Inna Wuro da wannan ɗan iskan oho? Don na ji Fatima ta ce min mamanta ta ce duk wanda yake shan sigari ɗan iska ne." Falon Inna ta fara sa kai, ta tarar da Inna za ta tafi aiki. Aisha ta gaishe ta. Inna ta ce, "Yauwa Aisha, ya gidan? Ga Baba mai yi min wanke-wanke ta dawo jiya daga ganin gida, don haka za ta ci gaba da aikinta. Ke ma za ki samu hutu, ni zan tafi. Idan kin gama za ki iya zuwa gurin Baba ki zauna kafin lokacin ɗaura abincin rana ya yi. Idan kun koma makaranta kuma Baba za ta ci gaba da girkin. Yanzun ma za ta zo ta dinga saka miki hannu a wasu abubuwan." Aisha ta ce, "To, Inna sai kin dawo, Allah ya tsare." Inna ta ce, "Amin, ba wani matsala ko?" Kamar Aisha ta tambaye ta wanda ta gani tare da mai gadi a waje. Sai kuma ta fasa, ta gyaɗa mata kai alamar ba komai. A ɓangaren Ahmad kuwa, ya ji takaicin yadda Aisha ta yi masa da kuma irin kallon da ta yi masa. Daga ganinsa, kallo ne mai cike da tsana da mamaki ya kalli sigarin hannunsa. A ransa ya ce, ko dai don wannan ne to. Take ya ji sigarin ya fita a ransa, ya jefar da shi ya take da ƙafarsa. Oh, yau su Aisha me ya rikita ta haka? Bata gaishe da Baba ba, ta shige cikin gida, cewar mai gadi. Lallai ni ta gani ta firgita, Ahmad ya faɗa a ransa. Wani ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyarsa. Ya kalli Baba mai gadi ya ce, "Baba, wato kuna shiri sosai da ita?" "Ƙwarai kuwa, ai Aisha yarinya ce ta gari. Duk sanda ta zo nan za ta gaishe ni. Idan ta tashi tafiya gida ma za ta ce Baba sai da safe. Yau dai ina gani akwai abin da yake damunta." Ahmad bai ce masa komai ba, ya miƙe zai shiga gidan. Ya ji horn, Inna Wuro za ta tafi gurin aiki. Baba mai gadi ya tashi don buɗe mata gate. Lokacin Ahmad ya sa kai cikin gidan.
Sunansa ta kira. To masu sauraro, bari mu dakata.